Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna tare da ɗan takarar gwamnan jihar Gombe, wato Excellency Khamisu Ahmad Mai Lantarki. Mai girma Excellency, kasancewa jam'iyyar ku ta NNPP sabuwar jam'iyya ce, kuma ga jam'iyyun masu mulki tsakanin PDP da APC da suna da kujeru na mulki, ɗaya ma tana da shugaban ƙasa. Ta ya za ku kara da wannan jam'iyya ku kuma ku samu nasara a tsakaninsu?
Jama'a, assalamu alaikum. Zan fara da godiya Allah da ya ba mu dama mu tattauna game da al'amura da suka shafi jam'iyyar mu ta NNPP ko kuma mulki a ƙasar a Najeriya baki ɗaya. Jam'iyyar NNPP kwashe sabuwar jam'iyya ce, amma kuma in ka dubi mutanen da suke ciki, za ka ga ba wai sabbin mutane ba, da mutane da suke da ƙwarewa a harkar siyasa, kuma ba wai harkar siyasa ba kawai, adalci da duka dama da suka samu. Saboda in ka duba jam'iyyar NNPP yanzu, kusan da yawa 'yan takaranta ba wai mutane bane da suke takara suke cewa zan yi, zan yi, zan yi alkawari za a yi wani abu. Mutane ne da yawa da suke takarar cewa za mu maimaita abu da muka yi lokacin da muka samu dama. Saboda da yawa in ka dubi shi Madugu, shugaban tafiya, tsohon gwamna ne a jihar Kano, kuma yau dai a ƙasar nan kaf ko ina sai dai su yi koyi da abun da ya lokacin da yake gwamna. Saboda ɗan talaka da talaka da manomi da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa masu pension, babu gunda bai taɓa ba lokacin da yake gwamna a jihar Kano. Kuma ya kawo canji da hope wa kowane ɗan Najeriya wanda a nan ba shi da wannan gatan, ya ba su gata. Muka dubi fannin ilimi, yau a jihar Kano an waye gari wadda da yake tuka, yake hawa jaki ko yake tuka keke, yake tuka mashin, yau ya zama yana tuka jirgin sama. To yau an waye gari wadda suke da ilimi, da za ka ga ilimin nan sai dai ya lalace saboda babu tallafi na ci gaba da karatu ko kuma samun aiki. Duk wannan ya magance su. Wadda yau in ka dubi takara na shugaban ƙasa, sai dai a ce zan maimaita abin da ne ko kuma zan bunƙasa. Mu ma irin namu, in ka dubi jihar Gombe, na samu dama na wakilci mazaɓar Gombe Kwami da Funakaye a wakilin a majalisar tarayya a 7th and 8th Assembly. Kuma Allah da ikonsa, daman can ba maganan jam'iyya ba ne. Ko da na tashi neman takara, a jam'iyyar CPC na yi takara, wadda lokacin ma ba jam'iyya ba ce mai ƙarfi. Kuma da niyyan za mu taimaka al'umma, da niyyan za mu gyara saboda matsaloli da PDP ta saka Najeriya a wannan karon. To Allah da ikonsa, na je majalisar tarayya daga CPC. Yawa. Jama'a kuma suka fahimci manufar da muka zo da shi, duk da sabuwar jam'iyya ce a wannan lokacin, kuma suka zaɓe mu. Kamar yadda yanzu haka muka ɗauko NNPP, NNPP ma a jam'iyyar sabuwa ce, amma mu al'ummarmu na jihar Gombe ba wai jam'iyya suke bi ba ko kuma gwamnati, suna bin 'yan takara ne wadda suka tabbatar da za su cire musu kitse a wuta. To ina da yaƙinin cewa saboda dama da muka samu da shi yasa wannan karon ma suka tsaya, aka tsaya, aka yi ta, aka ba da shawara, kuma aka dage cewa sai na fito na yi takarar.
Ana ganin ka musamman da matasa, musamman a harkar ƙwallo da abubuwan da suka shafi ci gaban matasa, musamman ilimi. Wane irin ƙwarin gwiwa kake da shi ko tanadi da kai wa matasa idan har Allah ya sa ka samu wannan dama?
To wannan harkoki da ake gani na ta matasa, kamar yadda na faɗa, ni a jihar Gombe matasa sun yi min gata, da matasa da mata da kuma dai ma duk al'ummar jihar Gombe sun min gata da ba taɓa yi kowane ɗan siyasa ba. Saboda haka shi yasa duk komai zan yi ina sa su na farko. Ya za a yi na taimaka musu a yayin da nake da kujera ta mulki ko kuma a yayin da bani da kujera ta mulki. Na yi iyakacin ƙoƙari na a lokacin da nake wakiltar mazaɓar Gombe da Funakaye. Sannan bayan kuma na gama haka a matsayina na ɗan kasuwa wadda manomi, Yawa, na yi ta neman kuma yadda zan tallafa musu ta fannin noma, wanda na yi setting Aqua Gardens a Abuja, catfish farm ne wanda muke producing, kusan mun fi kowane gona producing kifi. Yau a wannan gona mun tallafa wa samari da dama wadda sun fi 200, wanda muka koya musu noman kifi kuma muka ba su jari, suka je yau suna dogaro da kansu. Sannan ta fannin a jihata, samari yawanci kowa yana son ƙwallon kafa, ƙwallon kafa, ƙwallon kafa. Babu gidan da babu ɗan ƙwallon ko ɗan ƙwallon kafa ko kuma mai son wani abu dai da ya shafi ƙwallon kafa. To kuma yadda samari suka yi yawa babu aikin yi, yawanci sai dai a wasu suna kalare, wasu suna, to dole mu nemo ya za mu taimaka musu ta hanyar da zai fi sauƙi. Shi yasa na ɗauko na tallafa musu ta fannin ƙwallon kafa. A jihar Gombe gari ne da muke da son ƙwallo da kuma 'yan ƙwallo na ƙwarai, amma babu wanda yake da dama ya wuce bugawa Gombe United ko kuma bugawa Premier League kawai na Najeriya. To a wannan ne na sake bincikawa, na ɗauko kamar yayanmu shi Manu Garba, wanda shi ma ɗan jihar Gombe ne kuma kowa ya san shi, tsohon coach ne na national team wadda ya ciwo kofin duniya wa Najeriya da dama. Na ce masa, to zo shi mu zauna mu ga ta ya za mu taimaka samari ta wannan fanni da muka tabbatar da suna so. To haka shine technical director na Mai Lantarki Care Sports Academy, kuma haka muka zakulo duk 'yan jihar Gombe da dama, duk da dai ƙwallon kafan ta fi ƙarfin maganan a ce za mu yi restricting ɗinta a Gombe kawai. Mun ɗauki 'yan jihohi da dama, yau muka horar da su kuma aka ba su dama. Yau na kai su ƙasashe da dama, yauwa wa suka yi trial kuma muka buga competitions, wadda a cikin competition da suka je suka buga, wadda ni na sponsoring ɗinsu, shine irin su Dana Cup da Denmark, wadda gasa ne na samari na duniya, ɗaya daga cikin gasan da kuma aka fi zuwa daga ko'ina. Sannan da Norway Cup, shi ma gasa ne na samari wadda ake zuwa daga ko'ina. Yawa, yadda muka dubi Najeriya, ƙwallon kafa yana ɗaya daga cikin abin da zai haɗa kan Najeriya, da ɗan kudu da ɗan arewa da musulmi da kirista da kowane yare. In ka dubi yau Super Eagles, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Najeriya wadda ta fi girma, sai ka ga ba ta yi reflecting Najeriya ba. Sai ka ga kashi 95% duka ba 'yan wani gefe ne a Najeriya, wanda kuma ƙwallon na ya kamata daga wannan team ɗin ka ga resemblance na Najeriya, ka ga Bahaushe, ka ga Ba Inyamuri, ka ga Bayarabe, ka ga Musulmi, ka ga Kirista, ka ga duk wani. Idan kowane gefe yana samun daman da ya kamata ya samu na tallafawa mutane domin su fito da ƙwarewar nan nasu na ƙwallon kafa. To abin da ya nuna shine mu a arewacin Najeriya babu wannan tallafin wa 'yan ƙwallo. Mutum zai iya ƙwallonsa, amma akwai gun da gaban da zai kai da dole sai an ɗan taimaka masa, saboda in ka ce za ka tafi Turai ne, dole kuɗi ne, wataƙila daloli ma da yawa. To su suna samun opportunity su tafi trial a can ƙasan, a can ƙasan. Mu kuma arewacin Najeriya ba a haka. To ɗaya daga cikin binciken da na kenan, saboda in ka dubi yanzu 'yan ƙwallo a duniya gaba ɗaya, kashi 35, I mean, kashi cikin 'yan ƙwallo 35,000 zuwa 40,000 da suke Turai gaba ɗaya 'yan Najeriya, still in ka duba wajen 90% duk of them suna daga kudancin Najeriya. To sai ya kasance mu a arewacin Najeriya akwai abin da ba ma yi, muna wasa, ba ma ɗaukan abin serious, mun bar abin a hannun gwamnati. Sai dai in gwamnati ta gina stadium ne sannan a je a yi ƙwallo, sai in gwamnati ta sa competition ne sannan a je a yi, sannan muna jiran tallafi. To dole ne mu masu dan sana'o'i da muke, mu ma mu tallafa, ba wai don gwamnati ba, mu tallafa wa samari, domin akwai riba a ciki, kuma kasuwanci kuma shi ma business ne babba.
To mai girma Excellency, ban katse ka ba, idan muka dawo ɓangaren siyasa, ana ganin gwamnati ita take da kuɗi da take iya zabari ko ta ɗauko wanda suke na jam'iyyar adawa domin su bi ta. Kai kuma kullum ana ganin kana janye jigajigai na tafiyar siyasa, musamman na ɓangaren gwamnati ko babbar jam'iyyar adawa. Wani hanyoyi kake bi, ko dai maƙudan kuɗi kake ba su?
Ya zan saukar da maganar 'yan ƙwallon nan tukunna, sannan zan dawo kan question ɗinka. Maganar 'yan ƙwallon, saboda wannan don mu yi balancing ɗin, na ɗaya mu taimaka 'yan jihar Gombe na farko, sannan arewa maso gabas, sannan arewacin Najeriya, saboda mu haɗe mu zama abu ɗaya da kudancin Najeriya wajen ko ina ka ga ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan mu ga Najeriya, kuma su ma samu dama su tafi ƙasashen Turai. Shi yasa muka yi investing akan samari, muke training ɗinsu kuma muka ba su opportunity. Kuma yau Allah da ikonsa.
Muna da 'yan ƙwallo da dama, musamman daga jihar Gombe, wadda wa'ansu suna wasanni a ƙasashen Turai nan, wa'ansu kuma sun je su suna shirye-shiryen koma. To, ɗaya kenan. Sannan dawowa daga tambayanka na cewa gwamnati mai ci ita ce take da makudan kuɗi take, sannan ni kuma a matsayina na ɗan takara kuma ɗan kasuwa, sannan an ga jama'a suna ta fitowa daga jam'iyyar da take ci a jihata da kuma jam'iyyar PDP wadda ita tafi ƙarfi a opposition. To ana ganin ba wani abun mamaki ba ne. Daman mu, kamar yadda na gaya maka, ko muna da kujera ko ba mu da kujera, abin da muke ƙoƙari shine ya za mu tallafa wa al'umma. So ka yi tambaya ko kuɗi, maƙudan kuɗi muke bayarwa. Kuɗi daman muna ba da su ba wai don a yi wani abu ba, saboda taimako. To kuma sannan tun da har a ce akwai gwamnati a jihata, ɗan jam'iyyar zai bari ya zo wajena don ina taimaka, to ai gwamnatin ta kasa kenan. In dai gwamnatin da ba za ta iya tallafa wa al'umma ba, gwamnatin da ba za ta iya taimaka wa ɗanta ba, to dan ta zama gwamnatin da ba ta da amfani. To saboda haka ba abun mamaki ba ne suke yunkuri, suke zuwa, suke shigowa jam'iyyar nan. Kuma of course haka ne, muna tallafa musu, saboda ai tallafi yana ɗaya daga cikin abin da muka ce za mu yi wa al'umma. Taimako na jari, taimako na abin hawa, taimako na sana'a yana ɗaya daga cikin abin da muke roƙo, ko da in muke faɗa jama'a in an zaɓe mu ma za mu yi. Yasa na baka misali daga farko, mu jam'iyyar mu ba wai yawanci alƙawari muke ba. Muna ƙoƙarin mu gina daga abin da muka saba yi ne dama na taimakawa al'umma, na kuma addressing ɗin matsalolin, tunda mun riga mun san matsalolin yawa. To ya za mu yi mu addressing ɗinsu? To addressing ɗinsu nan shi yake attracting mutane, kuma suka yarda da cewa ya tsarin mu tsari ne da za su bar jam'iyyunsu manya-manya ko kuma su bar jam'iyya mai mulki su zo su shiga jam'iyyar NNPP, saboda sun tabbatar da a nan ne mafita, a nan ne tsarinmu da abubuwa da muke shine ya za mu yi mu cire ɗan Najeriya cikin halin da PDP ta sa shi da kuma cikin halin da jam'iyyar APC ta sa shi.
A ƙarshe, Your Excellency, watakila dalilin da ya sa ka fito takarar gwamna, akwai wani abu da yake ci ma tuwo a ƙwarya ko yake damunka, kake ganin idan ka zama gwamna ta kansa za ka fara. Menene a jihar Gombe?
Abubuwan da suke ci min tuwo a ƙwarya kuma suka zama min priority shine halin da ɗan adam, musamman samari da mata, suka shiga a jihata ta Gombe. Muna da samari masu kima, masu kuzari, masu ƙoƙari, amma kuma saboda rashin dubansu da fiskan taimako, fiskan kuma magance matsaloli da suka same su da suke damun su, matsaloli irin ta fannin ilimi, matsaloli irin ta fannin kasuwanci, matsaloli irin ta fannin noma, matsaloli irin ta fannin taimako dai da su ma za su yi dogaro da kai. A wannan abubuwan duk an yi watsi da al'ummar jihar mu ta Gombe, musamman ma samari, wadda dama ce nake nema, wadda tun ba ni da daman nakan kwatantawa kamar yadda ka faɗa daga baya. To daman da muke nema shine saboda mu magance matsalar, saboda ba wani abu ba ne da zai gagara idan an cire son rai, in an cire wannan, in an cire son rai kuma aka cire cuta kamar yadda muka ga yanzu gwamnati da take kai take yi. To saboda haka wannan su ne suka ci min tuwo a ƙwarya, kuma su ne muke neman dama saboda samarinmu da mata da 'yan uwanmu su zama suna moran gwamnati, kuma su zama gwamnati ta sama musu jari wanda za su samu jari wanda za su ƙara ilimi, an ƙara musu ilimi, manoma sun samu isasshen taki, yauwa, sun yi noma, sun bunƙasa, 'yan kasuwa sun samu suma duk wani abu tallafi daga gwamnati ko na bashi ne wanda za su bunƙasa arziki, kuma arziki ya shiga lungu-lungu, sako-sako, kaga kowa ya fita daga cikin halin da yanzu ake ciki.
A ƙarshe, da yawa ranar zaɓe kuɗi yana tasiri wajen zaɓe. Ko da a ce mutum ya cancanta, wani idan aka ba shi kuɗi yakan karkata ya zaɓi wanda ya ba shi kuɗi. Wane kira za ka yi ga al'ummar Najeriya da kuma jiharka ta Gombe akan yanayi na zaɓe da zai zo na 2023?
To, kira da zan yi wa al'umma, musamman na jihata ko kuma na Najeriya baki ɗaya, a game da harkar kuɗi lokacin zaɓe. Kuɗin nan, duk wanda ya kawo maka kuɗi, ya ba ka kuɗi, to ka karɓa. Yauwa, hakkinka ne, kuma watakila ba shi da kunya ne. Yauwa, sanda sai lokacin zaɓe zai ce zai baka kuɗi saboda sai 'yancinka. To karɓan kuɗin ina ga ba laifi ba ne, amma kuma dalili inda ya baka wai don ka zaɓi wata jam'iyya ce wadda ba ta yi, wadda ta kasa, To wannan ya raina maka wayo, saboda babu kuɗin da zai iya sayan 'yancin ɗan adam. Ƙuri'anka 'yancinka ne. Saboda haka in suka kawo kuɗi, tunda sai lokacin zaɓen suke kawo, ba za mu ce jama'a kar su karɓa, su karɓa, amma kuma su zaɓi cancanta. Sannan kira na biyu shine ina kira ga al'ummar Najeriya, musamman mazaɓata al'ummar jihar Gombe, shine mu yi siyasa ba gaba. Siyasan nan mu ɗauke ta ba gaba. Bai kai siyasa ba ta kai a kashe ɗan adam ba, siyasa ba ta kai a musguna wa ɗan adam ba, ko a jikata shi, ko a ji masa ciwo, ko a lalata masa dukiya. Mu sani ko babu siyasa akwai rayuwa. Yauwa, sannan kuma mun tashi tare, mu 'yan uwa ne. Duk ɗan jihar Gombe ya duka mu 'yan uwa ne. To ya kamata mu ci gaba a yadda muka saba mutunta juna, muka ga iyayenmu suna mutunta juna. Yauwa, siyasa mu yi ta ba gaba, mu ɗauke ta kaman abar wasa, mu yi lokacin da ake, amma an gama kowa ya bar wa Allah komai, kuma mu ci gaba da ganin junanmu a matsayin 'yan uwa.
To muna godiya, Excellency, ƙwarai da gaske.